أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci TV, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan shiri mai albarka don ci gaba da ilmantarwa, faɗakarwa dangane da abin da ya shafi addinin musulunci, musamman kuma kan rukunan musulunci guda biyar. Muna batu akan batun sallah. Shirin da ya gabata muna kan bayani dangane da abin da ya shafi sujada, lokaci ya ƙure mana. Ci gaban wannan bayani da abin da ya shafi sujada, yan uwa masu biyo mu da sauraron mu, mun ji yadda kaifiyar sujada take da gaɓoɓuwar da ya nuna su ake yin sujada da su, wadda take ansa in an yi haka ta zama sujada cikakkiya. To dalilin da ke tabbatar da yin sujada da waɗannan gaɓoɓan ko kuma wajibcin sujadan shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Hajji, aya ta 77, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta ma Ubangijinku, ku aikata ayyukan alkhairi, lalle za ku samu rabo. Wannan wasjudu, malamai sun tabbatar da cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci sujada wanda manzo Allah ya sifanta ta a aikace kowa ya gani, domin ya tabbata cewar in kai haka to sujada ta ansa sunan sujada, kuma ana fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓe ta. Allah ya karɓi sujudunmu da muke yi gabaki ɗaya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Bayan wannan, hadisin da Imam Tabarani ya fitar da shi ya tabbatar da haka, wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sujada ba tare da waɗannan gaɓoɓi da muka gabatar da bayanin su ba, adadin su a wancan shiri da ya gabata ba, to lalle ko shakka babu sallarsa ta ɓaci. Sannan kuma in har sujada za ta ɓaci, to raka'an gaba ɗaya ta ɓaci. Sai dai kamar yadda Dr. Bukar Ismail ya ishara cewa malamai sun yi saɓani a cikin sujada game da ɗora hanci. Su fuqaha mafiya yawan sun ce sujada wajibi ne kamar da aya ta nuni, domin ba yadda za a ɗora goshi ne a ƙasa ko kuma ɗora hanci kai a ƙasa sujada a yi, wato a ɗora hanci a ƙasa, goshi bai taɓa ƙasa ba. Shi yasa ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna gaɓoɓin, ya yi ishara ne zuwa ga hanci. Don haka tunda mai sallah ya ji yadda kai sifan take, to in ya zo sallah kar ya yi irin wanda ba wannan din ba. Ma'ana kamar yadda waɗansu masu sallah sukan ɗora zallan goshinsu ne su ɗage hancinsu sama, wannan yana nuna hakan bai ansa sunan sujada ba. Don haka sai an sa goshi, sai an sa hanci a ƙasa, sai da yake nuna goshi ya taɓa ƙasa kenan, kuma gaba guda ɗaya ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata liman lam yasib anfahu al-arda, babu sallah ga wanda bai sanya goshin shi ai hancinsa akan ƙasa ba. Don haka wanda yake nuna ita ma rukuni ne kamar sauran rukunan da muka amince su a baya. Allah shi ba mu ikon aiwatar. Abu na gaba cikin rukunan ita ce zama tsakanin sujada guda biyu. Duk lokacin da musulmi yake sallah, ba a yadda in ya ɗora goshin shi ya ɗago bai zauna bai koma ya sake wata sujada, ko da zai yi sujadan da aka siffanta mishi ɗin nan a cikin bayanin, a'a, sai ya dawo ya zauna. Farilla ce wajen malamai, haka suka ambata. Dole in ya zauna ɗin ma ba shiru zai yi ba. Malamai sun tabbatar da cewa akwai hadisin da ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnata ma al'umman shi, banda zaman da ya zama wajibi, Ya yi addu'a. Addu'an nan ya ce, Allahumma gifirli warhamni wa'fu anni wahdini warzuqni wajbirni. Wannan shine abin da malamai suka faɗi, wanda a cikin hadisin da suka hujja da shi sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya haɗa duniyansa da lahiransa, domin ya ce Allahumma gifirli, Ubangiji ka gafarta min, warhamni, ka ji kaina, wa'fu anni, ka yi mun rangwame, wahdini, ka shiryar da ni, warzuqni, ka azurta ni, wajibirni, ka ƙarfafa ni. Wannan ta haɗa maka duniyanka da lahiranka. To duk lokacin da ko musulmi yana sallah ya zauna kafin ya je sujada biyu ya wannan addu'a, to ya tabbata natsuwa kuma ta same shi. Kuma zaman kamar yadda malamai suka siffanta, zama tsakanin sujada biyu siffanta shine mutum ya shimfiɗa kafan shi na hagu ya zauna a kai, ya kafa kafan shi na dama, ya ɗora tafukan shi guda biyu akan cinyoyinsa. Wannan ita ce siffan da aka siffanta ma musulmi lokacin da ya sujada farko ya dawo ya zauna, to zama akan a wannan siffan zai zauna. Sannan da ya gama wannan addu'a sai koma kuma da kabbara ya ce Allahu akbar, ya koma ya sake yin sujada irin yadda ya ji a cikin bayanin mu da muka siffanta. To sujada ta biyu za ta ba shi damar miƙewa ko kuma ta ba shi damar dawowa ya zauna in har ya raka'a na biyu domin ya kammala. Wala Allah ya zamanto tahiya ce ta farko a sallah mai raka'a uku ko a sallah mai raka'a biyu, ai ko mai sallah mai raka'a huɗu. Wala Allah ta zamanto zaman da zai tahiya ce ta ƙarshe a sallah mai raka'a huɗu ko mai raka'a biyu ko mai raka'a uku. To in har zai zauna ya tahiya, to wannan zaman ta sha bamban da zaman da ya yi ta a tsakanin sujada guda biyu. Zai tura kafansa ne gaba, ya kafa kafansa na ainihin dama, ya ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa, kuma ya miƙe sababa, ya ainihin karanta tahiya. Duk da ba mawdu'in ba ne, muna magana ne akan abin da ya shafi, ko in ce ba mutum ba ne, muna magana ne akan rukunai. Idan tahiya ce ta ƙarshe, to zaman da zai yi bayan ya gama tahiya, ya gama ainihin addu'o'i da isti'aza ɗin shi, sallaman da zai yi na fita a sallah, to zaman ta canza daga zaman da muka faɗe ta yanzu, ta zama rukuni daga cikin rukunan muke lissafa su. Wato wannan zaman da zai ba shi dama aukar da sallama ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan zaman zama ce rukuni ne daga cikin rukunan sallah, tare da kuma furta sallama, ita ma rukuni ce daga cikin rukunan sallah. Don haka wannan shine abin da muke buƙata su musulmi masu biyo mu da sauraron mu su ilimantu kuma su fahimci yadda shari'a ta bayani. Insha Allah a lokaci na gaba za mu yi bayanin abin da ya shafi wato sallaman nan da furtata, yadda malamai suka ilmantar da wannan al'umma tun daga hadisan manzon Allah ingantattu sallallahu alaihi wasallama wanda suka tabbatar da yadda ake yi. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah shi tara mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren mu. Allah shi ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.